Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce. Tsakanin Ahmad da Ikenga tsohuwar gaba ce, za ka iya cewa al'amarin ya samo asali ne shekara da shekaru tun a shekarar 1853 lokacin da Ahmad ɗin ya fito daga gida. Idan ma ka kalli abin ta wata fuska, za ka iya cewa dalilin fitowarsa saboda mahaifiyarsa ta je yaƙin da mahaifin Ikenga ya haɗa ne ta kuma samo rauni. Sai dai shi Ahmad ɗin a nasa ɓangaren baya jin haushin Ikenga saboda wannan, bai ma san hakan ta faru ba sai daga baya. Shi ma kuma Ikengan duk da yake ba su yi nasara ba a yaƙin, kuma mahaifiyar ta Ahmad ba ta ba da gudunmawa ta musamman ba, shi ma baya jin haushin Ahmad ɗin saboda wannan. Za ka iya cewa inda suka fara samun saɓani a tsibiri ne na kaɗaici, yayin da Ikengan ya biyo waɗancan mutane domin ya ɗauki fansar bibiyarsa da suka yi ta yi. Mun da gani tun lokacin Ikengan yana yaro ya sha jinin magajiyar Wilberforce, a sakamakon haka kuma jininsa ya zama wani abu ne da waɗannan mutane suke so. Kuma ni dai ban ga laifin waɗannan mutum huɗu ba. Tun daga fagarin Shadeniza inda Bihanzin ya kulle su suka samu suka fito, suna neman ma'aboci wannan izzar wanda zai zo ya dawo musu da martabarsu. Ƙullin da aka yi musu a garin Shadeniza ya zamanto cewa an ɗauke shi. Kai bal da a ce Ikenga ya zauna ya saurare su, wataƙila ma da ba zai ji haushinsu ba har ma ya zo ɗaukar fansa. Duk tun da dai hakan bata faru ba, Ikengan ya zo ɗaukar fansa kuma shi ne haɗuwarsu ta farko da Ahmad, inda ya cire wa Ahmad miyurarsa ya jifa da ita a cikin lokaci. Amma kuma a sakamakon wannan haɗuwar ne Ahmad ya gano amfanin littafin takobi. Inda dai za ka iya cewa suka fara goga kafaɗa shi ne inda aka haɗa a gasar Jinzidal. To fa tun daga nan al'amari ya rikice a tsakanin waɗannan jaruman guda biyu. A daidai wannan lokaci Ahmad ɗin ya ɗaga takobinsa ta ɗorawa, yayin da shi kuma Ikenga ya ɗaga takobinsa ta alfijir. Nauyi shi ne ya zo ya haɗu da tsufa, takubban guda biyu suka karci jikin juna gab da za su haɗu. Ahmad ya buɗe baki ya ce, "Ai ban zai shi babban ƙarni." A take lokaci ya tsaya cak. Tsakanin wannan daƙiƙar da ta gaba aka samu tangarɗa. To fa a daidai wannan ɗan taƙin ne Ahmad ya samu dama ya yi wa Ikenga tsiya. Lokacin da lokaci ya motsa, daƙiƙan nan ta gaba da aka riƙe ta aka sake ta. Tuni Ahmad ya riga ya sare wa Ikenga hannu. Daɗin daɗawa a halin yanzu babu komai a jikin Ikenga banda ɗan kamfai. Ya sassaƙe masa kafaɗa ko'ina, duk wata laka da wata hanya da izza za ta bi. Ahmad ya bi ya sassare shi. Za a iya yin shekara 1000 Ikenga bai dawo da izzarsa ba, ballantana ma ya sake motsawa ko kuma a ji sunansa. To amma duk wanda ya kwana ya tashi a gidan Wilberforce ya san cewa Ikenga fa ba mutum ba ne mai haƙuri. Daɗin daɗawa ba a fiye masa abu ya haƙura ba. Ganin wani abu da ya faru ya ci alwashi ba fa biyar da za a yi shi ya zamanto kamar sa an zo an ci galaba a kansa ta hanyar lokaci. Kai, ni ne sarki mai lokaci, ƙarya kake Ahmad, da kai da Wilberforce ɗin ƙaryar ku ta sha ƙarya. Sak yadda takobinsa ta alfijir take tafiyar da lokaci gaba, kawai sai ya yanke shawara yau rana ɗaya tak bari ya gwada mai da lokacin baya. In ya so ya gwada Ahmad iyakarsa, ya yi tafiya a cikin lokaci zuwa can zamanin kafin a haifi Ahmad ɗin. Ba dai shi zai yi wa tsiya da lokaci ba, to bari ya nuna masa yadda ake yin cikakkiyar tsiya da lokaci. Zai koma zuwa lokacin kafin a haife shi, ai kafin ma uban nasa ya haɗu da babar, ba dai Tadar ba ne da Fatima, to zai matsa baya ya salallaɓa a cikin lokaci, ya je daidai sanda ba su haɗu ba.
In ya so ya tarwatsa auren, kaga shi kenan ba za ma a haifi Ahmad ba. Ya rama abin da ya masa. To fa sai dai kuma kash. Ikenga da ya koma baya a cikin lokaci ya samu ya tsere wancan raunin da aka yi masa ya warke. Amma kuma dai a ƙarshe ya maƙale. Maƙalewa ya yi a tsakanin wannan zamanin da na baya. Juyin duniya ya kasa fita. Akai akai a lalubo shi. Al'amarin ya ƙi yiwuwa, Ikenga ya maƙale. Sai dai kuma duk da ya maƙale ɗin, komawa baya da ya rikita wa Ahmad lissafi, domin da waccan nasarar da Ahmad ɗin ya an goge ta. Da inda aka taɓa lokaci, to dole sai an biya farashin wannan taɓawar da aka yi masa. Shi ma fa Ahmad ɗin fa ba fa ya haƙuri da rashin nasara. Su biyun sake bayyana suka yi a gaban juna, kowa da takobinsa. Wannan tana fitar da haske ruwan ɗorawa, wannan tana fitar da haske irin na tsufa. Suka sake kaurewa da faɗa gab da za su haɗa, Ahmad ya ƙara tsayar da lokaci. A daidai wannan ɗan taƙin an jiyo Ikenga yana kiran lale marhaban, lale marhaban, domin da an wasu ruhi guda shida sun bayyana a bayansa, ɗaya daga ciki har da na wata mace mai ɗauke da miyura a goshinta. Lale marhaban, lale marhaban, sauran ƙiris na zama babban sarki, in ji Ikenga. To amma Ahmad ya sake shirga masa tsiya, ya sake kamar da lokaci cak. Ga wannan daƙiƙa ga ta bayanta, amma daƙiƙa ta ƙi motsawa, agogon ya tsaya. Ahmad ya samu ya sake shantakawa Ikenga tsiya, ya sare masa hannun da yake riƙe da takobin. To amma kai ma fa ka san Ikenga ba zai haƙura ba. Ya aka yi, ya aka yi, Ikenga ya sake rantsewa ya ci alwashi, ya sake yin jifa da kansa a cikin lokaci. To amma lokaci ba abin wasa ba ne. Idan da har ya maka guda ɗaya baka daddara ba, to fa zai maimaita maka na biyu. Ya aka yi, ya aka yi, Ikenga ya ƙara maƙalewa. Kai irin haka fa, zamani bayan zamani sai da aka haka su wajen dubu maitan. Kai dan taƙaice muku labari, daga ƙarshe a gefen teburin mai shayi na doron ƙasa ta shida aka hango Ahmad da Ikenga suna zaune. Kowa a cikinsu rigarsa a yayyage take, sun ji jiki, suna kallon mai shayin, suna jira ya kawo musu shayi domin dai su samu su ɗan kora ko sa koma baya a cikin lokaci a ci gaba da waccan fafatawa. Mai shayin da ya ga ana nema a huce a kansa, nan da nan, duk da ragowar sun riga su, ya manta ya tsallake ya sallami su Ikenga da kuma Ahmad. Sai ma bayan da shayin ya ratsa jikinsu ne suka ɗan samu sauƙi. Tukun sannan ne su biyun suka ɗan rage muzurai. Duk da haka akwai alamu na kaifin takubba a cikin idanuwansu, alamu ne na marmarin yaƙi. Ahmad ya ajiye zuciya. Wai me yasa ne ba za mu haƙura ba mu daina yin wannan faɗan? Kamar faɗan namu ba shi da amfani, domin dai alamu sun tabbata cewa babu wani wanda yake da nasara a nan kusa. Ga Ururu suna kallon mu, ga wancan mutumin mai kayika. Nan da nan Ikenga ya girgiza kai. Ƙarya kake Ahmad Wilberforce. Kana tunanin baka danna min subscribe a tasha ta ba ta YouTube za mu daina fafatawa da kai? Subscribe kuma? Ko da jin haka sai Ahmad ya karkata kai cikin mamaki da rashin fahimta. Haba Ikenga, ai na danna maka subscribe. Bayan subscribe har like na danna maka. Sannan kuma ina maka share duk lokacin da zaka saki bidiyo. A'a, ƙarya kake Ahmad, ni ban gani ba. Ka fa duba fa ka gani. Views ɗai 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 ina da sama da 200,000. Zance kwa na watch time abin ba a magana. Daɗin daɗawa, na saki bidiyo ɗaya bayan ɗaya, magana ake yi ta karatuttuka masu tsayin gaske da nauyi ga daɗi sama da guda 500. Dukkaninsu na kyauta ne saboda jin daɗinka. Amma subscribers ɗina ba su kai inda nake so ba. Kana tunanin za mu daina fafatawa ne muna komawa baya a cikin lokaci?
Kai kana tunanin haka za ta yi? Ka kalli cikin idanuwa na ka gaya min hakan za ta faru? A tsaya, tsaya, tsaya Malam Ikenga. Ai lamari na subscribers abu ne na lokaci. Ka gane, in lokaci ya zo komai za a yi shi. Kai, ƙarya kake Ahmad, ba za ka yaudare ni ba. Ku da faɗa haka sai Ikenga ya sake zaro takobinsa ya ɗora ta akan teburin. Amma kuma ka san al'amari na takobi ta lokaci, a take teburin ya fara tsufa, sai da ƙyar aka ba shi haƙuri ya ɗauke takobin nan. Kana zancen magana ce ta lokaci, kai ka san tun yaushe nake kan YouTube? Tun 2020, tun March, maganar da nake gaya maka watan na uku a shekarar 2020. Yanzu fa magana nake gaya maka fa ta shekara 4 fa. Saura wata nawa? 1.5. Amma baka danna min subscribe ba, kuma kana zuwa kana sauraron labarai na kuma kana jin daɗin su. Kai Ahmad, wallahi ba za mu daina fafatawa ba. Daidai wannan lokaci ne Ikenga ya faki ido ya kawo wa fita daidai gefen wuyan Ahmad, yana ne ya riƙe masa wata jijiya da take kai jini ƙwaƙwalwa. To amma dai Ahmad ɗin yana da zafin nama, ya samu ya ɗan matsa baya duk da ragowar shayinsa ya ɗan zube a ƙasa, amma hakan bai dame shi ba. Daga ƙarshe dai sai da mai shayin ya sa baki. Idan fa kuka ci gaba, tabbas zan daina siyan muku da shayi na. Ku daure ku samo bakin zaren, dukkanin ku samari ne, har ma kuna ɗan kama da juna, kawai dai wannan ya fi wannan kyau. Jin mai shayin ya yi ƙarfin hali ya sa baki, sai ragowar su ma suka ɗan shiga aka ba su baki. An dai ɗauki lokaci mai tsayi kafin samarin guda biyu su daidaita. Daga ƙarshe dai Ahmad ne ya fara kawo shawara. Ina da shawara, Ikenga Obaya Jidda. Yanzu abin da za a yi, kwata-kwata ka daina posting. Eh, batun posting dai ka daina shi a wannan kafa ta YouTube. Yawwa, a kowace rana idan dai baka samu subscribers guda 5 ba, daga safiya dai zuwa dare subscribers guda 5, to ranar ba post. Amma kai ma kuma idan dai ka samu subscribers sama da 5, to dole ne ka kyautata wa subscribers ɗinka. Zarar subscribers suka haura 8 a rana, to masu sauraron ka sai sun zaɓi karatun da suke so. Shin karatunka ne na magajin Wilberforce, ko kuma karatunka ne na kurkukun lokaci, ko kuma ma na sabon salo? Amma zarar ka ga subscribers a awa 24 ba su kai mutum 5 ba, to ranar babu post. Shi kenan ƙurin ƙus, ka ga magana koma baya a cikin lokaci babu ita. Kamar yaƙi ne da ya shafi tadara, duk wani abu na tadara za ka ga abin ɗan lissafi ne. Shi za ka ga mutanen gidanku suna ta abin nan, amma shi tadara yana nan daram dam, dole sai ka sa lissafi a cikin abubuwan naka. Ba subscribers ba post. Shi kenan ƙurin ƙus ɗan kan ɓera. Yaya kake gani mutumina? Haka ne? Ikenga ya ɗan yi jim cikin tunani, can ya ɗauko alƙalami da takarda da ake rubuta ɗalasimi, ya fara lissafi a kai. Ka fa kawo shawara ba, to amma kuma wani hanzari ba gudu ba. Bayan subscribers muna buƙatar share, ina kuma buƙatar likes. Duk lokacin da aka saurara a danna mun wannan hannun da ya kalli sama. Eh, shi ma ina buƙatar sa, in ba haka ba wannan faɗan ba zai ƙare ba. Tabbas za ka waye gari ka ga na ƙara cilli da kai baya a cikin lokaci. Ka fahimta? A'a, kai ka daina wannan, ka daina wannan zancen, duk ba za ta kai ga haka ba. Abu ne ɗan sauƙi. Yau ka tashi ka ga subscribers sun kai 5, za ka yi posting wanda ka ga dama. Idan subscribers sun haura 8, shi kenan mutum na farko da ya fara zuwa ƙarƙashin wannan faifan bidiyon ya yi comment da labarin da yake so, to wannan labarin shi za ka sa. Shi kenan wannan bidiyon da za ka sa sai ya zama wata matattara kullum da za a dinga yin comment. In dai ka samu mutum guda 8, to sai sun zaɓi wanda suke so.
Amma in sun kai biyar, ko da ba su kai takwas ɗin ba, ka yi musu post. Kullum kuwa wannan posting ɗin kai za ka zaɓa, amma in dai ya kai takwas, to su za su zaɓa. Sai su zo ƙarƙashin wannan bidiyon sai su rubuta, "Muna son littafi na Magajin Wilberforce," ko kuma "Muna son Kurkukun Lokaci ko Sabon Salo. Shi muka fi so a sa mana yau, ba wancan ba." Amma fa ba za ka ba su wannan damar ba sai sun kai mutum takwas. Ya kake ganin wannan lissafin? Kaga tafiya ce irin ta gidan Wilberforce, ba irin taku ba. Ko da jin haka sai Ikenga ya ɗago kai ya harari Ahmad. To amma yana cikin lissafi ne, ba shi da lokacin tsayawa ya kula shi. Ya ci gaba da rubutu akan takardar, kai ka ce wani babban ɗalasimi ne. An ɗauki dai lokaci Ikengan yana lissafi kafin ya ajiye alƙalaminsa ya kuma ɗago takardar ya miƙa wa Ahmad. "Karanta ka gani, ya kaga wannan ɗalasimin?" Ahmad ya karɓi takardar ya karanta. Kowace rana mutum biyar posting ɗaya, mutum takwas posting ɗaya, amma kuma sai sun zaɓi wanda suke so a cikin zakakurar littattafanmu guda uku. Mutum 20 posting biyu, mutum 40 posting uku, mutum 60 posting huɗu, reras rigis a rana guda. Ya kaga tafiyar takobi na? Ganin cewa Ahmad shine ya kawo shawara, amma kamar Ikenga ya mata gyara ta ma ɗan so ta fita sa. Sai Ahmad ya ji wani baƙi ya taso a wuyansa. Nan da nan ya fara shafa gefen takobinsa. Su biyun suka haɗa ido, tartsatsin wuta ya fara tashi a tsakaninsu. Ɗorawa abada. Takobin Alfijir. Mahaɗu a karatu na gaba domin jin yadda wannan hira ta takuban mai tsire za ta kaya. Kada dai a manta, kamar kullum, wanda yake son jin labarurrukan mu yana iya siya sama da inda muke da shi a YouTube. Ya mun magana ta WhatsApp 08066059653. Sannan kuma kamar yadda kuka ji, ɗalasimi ya canja. A kullum posting yana nufin subscribers guda biyar. Idan kuma subscribers sun kai takwas, za ku zaɓi ma abin da kuke so a sa muku kowane ɗaya daga cikin littattafanmu. Zarar subscribers suka kai 20 a rana guda ɗaya, awa 24, za a muku posting guda biyu na duk littafin da kuke so. Kada ku manta, wannan littattafai namu na siyarwa ne, to amma saboda ci gaban tashar mu da kuma jin daɗin ku muke saka su a kan YouTube. Ya kamata kuma daga naku ɓangaren ku bayar da gudunmawarku wajen sanar da wannan littafi ga dukkanin 'yan uwa da abokan arzikinku. Yin share, subscribe, like, har da ma danna ƙararrawa. Sannan kuma dukkanin 'yan uwa da abokan arziki, group ne kuke ciki na WhatsApp ne ko na Facebook, a daure a dinga yi mana sharing. Tashar tamu ta ɗauki shekaru, magana ake ta shekara 4 yanzu, amma kuma dai har yanzu da sauranmu, sauran namu ma kuma da yawa gaskiya. Muna buƙatar agajinku, support ɗinku ta kowane ɓangare. A kullum ina daɗa gode muku sosai sosai ga dukkanin wanda suke saurara wannan littafi a gida Najeriya, ƙasashen waje kala-kala. Godiya ta musamman ga dukkanin wanda ya taɓa saurara ya siya da kuɗinsa, da ma wanda bai taɓa siya ba kawai saurara yake. Ina ƙara gode muku daga ni Magajin Wilberforce, likitan mutane kuma na alƙalami. Mu haɗu a karatu na gaba.